Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa da abokan arziki, ina muku fatan alkhairi. Barkanmu da dare, barkanmu da wannan lokaci. Ina muku fatan alkhairi. Muna ɗauke da wani babban sirri. Idan Allah ya ba mu iko yanzu, za mu ainihin yi muku bayanin sa don kuma ku amfana. To Allah dai samu dace, Allah ya ƙara annabi daraja. Amin summa amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka antas samiul azim. Tabarakallah, masha Allah. Wa jazakumullahu khairan. Ina muku fatan alkhairi kamar yadda nake wa kaina. Kwana biyu an ji ni shiru, ba wai shiru na yi ba. Eh, ba wai shiru ne ba, ina sanar da ku. Ayyuka ne alhamdulillah ala kulli halin suke ta ɓuɓɓullawa, dalilin da yasa za ku riƙa ji na shiru. To, yan uwa da abokan arziki, ai mun afuwa, ai mun afuwa. Akwai malama da dama da suka san wannan sirrin. Wannan sirrin yan uwa sun sani sosai, na san an san shi. To ai mun afuwa insha Allah. Kun san ta fannin da ake bi da wannan sirri mai albarka, sirri ne ake bi da shi ta ɓangaren janyau na kuɗi. Janyau mai suna janyau. Kamar yanzu misali, ka yi gama ayyukan, idan ka gama ayyukan ka ɗauki kuɗi ka je ka miƙa wa mai shago ko mai kanti ko wani supermarket ko wani dai wajen makamancin da haka inda ka san harka suke da kuɗi. Eh, kai ko a hanya ka haɗu da mutum, kai ko waye shi, inda da kuɗi a aljihunsa, ka ɗauki wannan kuɗin naka da kai aiki a kai, ka ɗauka ka bashi, in dai ya haɗa da kuɗinsa, to wannan kuɗin nasa zai rabu da su, za su ɓace su dawo gida inda kake. Kai kuma dama gida ka kafa aiki, kai aikin dama kamar biyu ne ake kafawa, ka kafa ɗaya a nan, ka kafa ɗaya a can da za ka tafi ka je ka siyar. To wannan sirri na san ƴan uwana almajirai sun san shi sosai. To a yi min afuwa, ba wai sakinsa zan ba, ni fanni biyu nake da shi game da wannan sirri. Gashi nan kalmar kai kiɗai ka hiɗa sha. Na san wasu za su gane, wasu kuma ba za su gane ba. To ni dai ba wai na zo ne dan na tona asiri ba game da wannan sirri, a'a, bayani ne na zo. Fa'ida biyu nake da shi, na janyau da na kuɗi, da kuma ainihin sirri kamar wanda yaro ake yawan takura mai ga gida. Kun fahimce ni? Kamar yaro wanda ake yawan takura mai ga gida, insha Allahu, kamar yana zaune wajen kishiya zan ce ko dai makamancin haka. To wannan da kuke gani ana rubuta shi kamar haka. Idan ka rubuta shi, amma za ka rubuta shi sau 333 ko 313, duk yana yi, ko kuma 333 ko kuma 313, duk yana yi. Kowanne da kuka gani, idan ka rubuta shi sai ka zo a farar takarda ka nannaɗe layan nan, ka samu jallo. Ai kun san jallo ko? Wannan buta ɗin ta jallo ita ake samu. Idan ka same ta sai ka ɗauki garan basa. Ai kun san shi ko? Wasu na ce mai garan basa, wannan turare na kamfani, eh, mai arha ɗin nan, 300 ne zuwa 250. Sai ka ɗauki layar ka sa ta a ciki, kullum ka riƙa sawa, ka riƙa sawa. Amma sirrin ana sa shi ma ga ƙaho, amma an fi yin sa ga cikin jallo. To sai a ɗauka a rataye ga gida. To wannan yaron da ake yawan takura mai, in dai aka sa, to insha Allahu yaron nan shi zai zama wani a gidan, sai zai yawanta juya su ma inda ba kwata, shi zai riƙa janye hankalinsu game da ainihin waɗannan wanda suke takura mai. Kun ji yadda wannan sirri yake. Haka ake aiwatar da wannan sirri. Dalilin da yasa ita ɓarna ba a sakanta daga abin da yasa ku min abuwa, kar ku ga na sako ban yi a magana a kai ba na janyau, a'a, ba wai dama ni da niyyar da na sake shi ne ba, ni dama ɗaya fa'idar ce nake da shi. Dalilin da yasa na san almajirai sun san sirrin nan sosai wanda suke cikin majamu'a, manyan almajiranmu. To Allah dai ya samu dace, Allah ƙara annabi daraja. Amin, amin, amin summa amin.